Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaranmu na yau da kullum. A yau za mu tattauna wani batun da ke jan hankali a Najeriya, yawan ziyarce-ziyarcen ƙasashen waje da shugaban Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima ke yi. Jama'a na ta tattaunawa kan me yasa waɗannan manyan shugabanni ke yawan fita ƙasashen waje, wanda hakan ya jawo tambayoyi da damuwa. Ku biyo mu domin jin cikakken bayani game da wannan batu. Bayan hawan su kan karagar mulki a watan Mayu na wannan shekarar, shugaba Bola Tinubu ya yi tafiya zuwa ƙasashen waje da dama, yayin da mataimakinsa Kashim Shettima ya jagoranci sauran ziyarce-ziyarce. Waɗannan tafiye-tafiyen sun jawo tambayoyi daga 'yan ƙasa da masu sharhi kan siyasa. Wasu na ganin cewa tafiye-tafiyen suna da fa'ida wajen jawo hannun jari da tsare-tsare na raya tattalin arzikin ƙasa, yayin da wasu kuma ke ganin cewa tafiye-tafiyen sun yi yawa, suna shafar aiwatar da ayyukan gwamnati a gida. Daga cikin ziyarce-ziyarcen da suka fi ɗaukar hankalin jama'a akwai ziyarar Tinubu zuwa Amurka domin taron Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ziyarce-ziyarce zuwa ƙasashen Turai da Asiya. A ɓangaren Shettima kuwa, ya jagoranci tawaga zuwa ƙasashen Larabawa da wasu ƙasashen Afirka domin neman hanyoyin bunƙasa tattalin arziki da haɗin gwiwar gwamnati da 'yan kasuwa. Sai dai, duk da irin dalilan da gwamnati ke bayarwa, masu sharhi sun nuna damuwa kan yadda waɗannan tafiye-tafiye suke ɗaukar lokaci mai tsawo tare da yawan kuɗaɗen da ake kashewa a kai. Wasu na ganin cewa shugaban da mataimakinsa sun fi mayar da hankali kan ƙasashen waje maimakon kula da matsalolin da ke cikin gida kamar hauhawar farashin kayayyaki, rashin tsaro da rashin aikin yi. Masu sharhi kan siyasa sun rarraba kan wannan batu. Wasu na ganin cewa tafiye-tafiyen da Tinubu da Shettima na da muhimmanci domin jawo hannun jari daga waje da kuma kafa dangantaka da sauran ƙasashen duniya. A gefe guda kuma, wasu na ganin cewa idan aka kasa kulawa da matsalolin gida, za a samu ci gaban waje ba, amma al'umma a cikin gida za su ci gaba da fama da tsananin rayuwa. Wani masani kan harkokin siyasa ya bayyana cewa akwai buƙatar shugaba Tinubu da mataimakinsa su sanya kaso mai yawa na lokacinsu a cikin gida don magance matsalolin da suka shafi talakawa, musamman idan aka yi la'akari da cewa Najeriya na cikin mawuyacin hali na tattalin arziki. Ziyarce-ziyarcen ƙasashen waje na shugaban ƙasa ba sabon abu ba ne ba, amma yawan tafiye-tafiyen zai iya haifar da damuwa idan aka kasa samun wani tsari mai ma'ana ga 'yan ƙasa. Muna fatan gwamnati za ta duba wannan batu da kyau tare da sanya fifiko akan buƙatun al'umma. Kada ku manta, ku danna subscribe da ƙararrawa don samun sabbin labarai kai tsaye. Mun gode.